Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Yau ce ranar kula da lafiyar ido ta duniya. Za mu ga irin ƙoƙarin da wani asibitin tafi da gidanka ke yi don taimaka ma masu larurar makanta. Manyan ƙungiyoyin Falasɗinawa biyu, Hamas da Fatah, sun cimma wata yarjejeniya wadda za ta iya kawo ƙarshen gabar da ke tsakaninsu. Za mu kuma leƙa gasar Premier ta nan Ingila don ganin irin shirin da kulob ɗin Arsenal ya yi don tunkarar Watford a ranar Asabar. Yau ce ranar kula da lafiyar ido ta duniya. Ranar na da mahimmanci saboda kashi 80 cikin 100 na makanta da sauran cututtuka masu nasaba da gani za a iya rigakafin su. Afirka ce tafi yawan masu fama da cututtukan da ke nasaba da gani a duniya. BBC ta bi tawagar likitocin asibitin tafi da gidanka na Orbis don ganin yadda suke taimakawa masu larurar gani a Kamaru da kuma ba da horo ga likitocin ido. Gade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Yvette ta koma gani bayan an cire mata yana. Kwanaki 3 da suka wuce ne wani ƙwararren likitan ido ya yi mata aiki. Orbis wani jirgin likitoci ne na tafi da gidanka. Ya sauka a Kamaru domin horar da ma'aikatan jinya da kuma yi wa masu ciwon ido aiki.
Akwai yiwuwar idon ya kamu da cuta. Ba ma son yin kasada. Za mu yi aiki a ɗaya idon, kuma idan ta samu sauƙi sai mu yi ɗaya idon.
Dole ta sa Yvette barin aikinta na koyarwa saboda ba ta iya karanta aikin ɗalibanta.
Na zaƙu matuƙa. Ina fatan idanuna za su gani sosai bayan an yi min tiyatar.
A cikin makonni 4, asibitin na tafi da gidanka zai yi wa marasa lafiya 235 aiki a cikin jirgin da kuma sauran asibitocin ƙasar.
Ina cike da farin ciki. Na san komai zai daidaita.
Za a iya magance kashi 75 cikin 100 na cututtukan da ke haddasa makanta. Amma wani bincike ya nuna cewa yawan makafi zai ninka sau uku kafin nan da shekarar 2050. Kwanaki 3 kenan bayan aikin da aka yi wa Yvette, kuma ta koma gani sarai a karan farko a cikin shekara guda.
Ina jin sauƙi sosai, kuma likitoci sun duba ni. Na gode, Dr. Maria.
Idan idonta na dama ya warke, za a duba na hagun domin ganin ko tana buƙatar aiki.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Bayan wata tattaunawa a birnin Alkahira na Masar, manyan ƙungiyoyin Falasɗinawa biyu, Hamas da Fatah, sun cimma wata yarjejeniya da ka iya kawo ƙarshen rikicin da ke tsakaninsu na tsawon shekaru 10. Nan gaba ne za a daddale akan sharuɗan yarjejeniyar, kuma Isra'ila ta jima da ta katse hulɗa da Hamas ɗin. Sai dai tuni wasu Falasɗinawa suka fara shagulgula. Gadar rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Suna shan hannu a Alkahira domin kawo ƙarshen daɗaɗɗiyar gaba tsakanin ƙungiyoyin Hamas da Fatah na Falastinu. Ba hukuma ɗaya ce dai ke kula da Gaza da yamma da kogin Jordan ba, saboda rikici tsakanin ƙungiyoyin tun a 2007, shekara ɗaya bayan Hamas ta lashe zaɓe a yankunan da Isra'ila ta mamaye. Shugaban Falastinu Mahmud Abbas, wanda ƙungiyar shi ta Fatah ke iko da yankunan yamma da kogin Jordan, ya ce hukumar mulki ta Falastinu za ta fara gudanar da sha'anin mulki da tsaro a Gaza. Bayan sun rattaba hannu, ɓangarorin biyu sun ce yarjejeniyar wani mataki ne na samar da ƙasar Falastinu.
Da gaske muke yi, kuma a shirye muke. Za mu yi aiki da duk damar da muke da ita don ganin mun samu nasarar sulhuntawa. Wannan kuwa zai ba mu damar tunkarar matsalarmu da Yahudawa, waɗanda suke son ƙwace 'yancin mutanenmu.
Yarjejeniyar dai ta haɗa da haɗa hannu tsakanin ɓangarorin biyu wajen kula da iyakokin Gaza waɗanda Masar da Isra'ila suka tare tun a 2006. Jama'ar Gaza tana fatan yarjejeniyar za ta sa a samu sassaucin takurar da take da ita ta yin hulɗa da ƙasashen duniya, tare kuma da cire takunkumin da hukumar mulki ta Falastinu ta sanya mata.
Masar ce dai ta jagoranci kulle yarjejeniyar, sai dai akwai yiwuwar gwamnatin Isra'ila ba za ta yi maraba da ita ba. Ƙungiyar Hamas dai ta yi kiran ganin an ɗaiɗaita Isra'ila, wacce ita kuma ta daɗe tana cewa ba za ta yi wata hulɗa da gwamnatin Falastinu wacce Hamas ke ciki ba. A halin yanzu dai ba a san makomar babbar rundunar soji da ƙungiyar ta Hamas ke da ita ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani kwamandan sojin Amurka a Siriya ya faɗa wa BBC cewa ƙasashen ƙawance ba za su ƙyale a ba ragowar mayaƙan ƙungiyar IS da ke Raƙa damar ficewa daga birnin ba. Janar Jim Glynn ya ce yin hakan zai haddasa wasu ƙarin matsaloli a wasu yankunan na Siriya. An yi amanar cewar har yanzu mayaƙan na IS na garkuwa da fararen hula kimanin 5,000 a birnin na Raqqa. Wani alkali a kotun wato a Afirka ta Kudu ya yanke hukuncin cewar an kashe wani fitaccen mai fafutukar yaƙi da wariyar launin fata a ƙasar ta hanyar ture shi ya faɗo daga hawa na 10 na wani bene na 'yan sanda. Hukuncin da ya warware wanda aka yanke a 1972 wanda ya ce Ahmed Timol ya kashe kansa da kansa ne 'yan kwanaki bayan an kama shi. Wani gwajin farko na wasu allurai biyu na rigakafi daga cutar Ebola ya gano cewar dukan alluran biyu za su iya ba da kariya daga cutar na tsawon akalla shekara ɗaya, ta yadda jiki zai iya samar da wasu sinadarai da za su taimaka wajen kare kansa da kansa. Za a iya amfani da alluran idan wata annobar Ebola ta barke a nan gaba. Cutar dai ta hallaka mutane fiye da 11,000 a yammacin Afirka a 2014. To a gasar Premier ta nan Ingila kuma, manajan Arsenal Arsene Wenger ya ce kulob ɗin ya shirya sosai domin tunkarar wasan da za su yi da Watford a ranar Asabar. Da yake zantawa da manema labarai, Wenger ya ce duk da cewar wasu 'yan wasansa ba su huta ba saboda wasannin neman shiga gasar cin kofin duniya, yana da ƙwarin gwiwa cewa za su taka rawar gani a wasan. Kade Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Wannan wasa na da muhimmanci saboda maki ɗaya ne ke tsakanin Watford da kuma kulob ɗin Arsenal. Arsenal na da maki 13 yayin da Watford ke da maki 12. Arsenal na mataki na biyar a teburin yayin da kuma Watford ke mataki na takwas. Arsene Wenger ya yi bayanin cewa wasannin da ake yi na neman shiga gasar cin kofin duniya da za a yi a Rasha ya ɗan shafi harkokin kulob ɗin, da cewa yayin da wasu daga cikin 'yan wasan da ke bugawa ƙasashensu sun samu nasara, wasu kuma ba su samu nasara ba, don haka jikinsu ya yi sanyi. Amma duk da haka ya ce wannan ya ƙara musu azama kuma suna jin cewar za su samu nasara a fafatawa da za su yi da Watford.
Some people came back like
Wasu sun dawo, misali daga Afirka Iwobi da Mohamed Elneny sun yi nasarar sama ƙasashensu wato Najeriya da Masar shiga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya. A Turai kuwa wasu na reto, misali ƙasar Switzerland tana da wasa a gabanta, wasu kuma sun samu shiga irin su Faransa da Ingila. Wasu 'yan wasan kuma na fama da takaici kamar su Sanchez na ƙasar Chile da Ramsey daga Wales, duka ba su kai labari ba. Haka dai lamarin yake, ba kuka ba guda. Amma kasancewar Jamus ma ta samu shiga, 'yan wasa da dama na cikin farin ciki da ƙwarin gwiwa.
More people are in a positive mood.
To a sauran labarin wasannin kuma, masu shigar da kara a Switzerland sun kaddamar da shari'ar aikata babban laifi akan tsohon sakatare janar na FIFA Jerome Valcke bisa zargin samun wata alfarma da bata dace ba daga wasu 'yan kasuwa biyu a game da batun sayar da haƙƙin mallakar nuna wasannin gasar cin kofin duniya. Ɗaya daga cikin 'yan kasuwar shine Nasir Al-Khelaifi, shugaban club ɗin Paris Saint-Germain. Duka mutanen biyu dai sun musanta zargin. A gasar cin kofin duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 17 kuma, Ghana ta yi waje da India mai masaukin baƙi bayan ta lallasa ta da ci 4-0. Mali kuma ta yi nasarar zuwa zagaye na gaba bayan ta doke New Zealand da ci 3-1. Ita ma Colombia ta yi nasara akan Amurka da ci 3-1, amma duk da haka Amurkar ce ta samu wato zuwa zagaye na gaba. Gobe kuma Nijar za ta fafata da Brazil. To za ku samu duka waɗannan labaran a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tafka muhawara a shafinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.